Kun gane? Ni wannan misali na bayar, amma shi nashi ba lallai ba ne ya zama haka. Misali na bayar, haka Allah zai jeho ta cikin zukata. Sai ka ji kowa yawa, haka ko soyayya ce, ba haka annabi ya faɗa ba? Idan Allah yana son bawa, idan Allah yana son bawa, yakan kira mala'iku. Duk ya tara sai ce, duk mala'iku ya ce, kun ga wane? Sai ce mun gan shi, ina son sa, kuma ku so shi. Sai duk mala'iku su ji suna son sa. Idan duk mala'iku sun ji suna son sa, sai daga baya sai mala'ikun su sauko ƙasa, sai su watsu soyayyar awa a cikin bainan jama'a, sai kowa ma ya je yana son ta. To ita ma wannan gaskiyar zaka ji wa idan mutum ya wato ainihin bai gushi bai yana zama mai gaskiya, to Allah subhanahu wata'ala sai watsu gaskiyar cikin al'umma, sai a ji kowa, sai ka ji kowa yana son ka, ya yarda kai cewa kai mai gaskiya ne, ko ba haka ba? Haka nan ƙarya, shi wannan dama ai ba wani jihowa, a mu'amala ne kake ganewa. Ko ba haka? Shi ba haka ba ne? Idan mutum ya ha'ince ka a yau, gobe ya sake ha'intanka, ai daga nan ka gane ba hayan ma jawabi ko? Eh? Ko sai an ma jawabi? Ok, in kana jira ma jawabi to shikenan ka ci gaba. Allah ya samu dace. Sai hadisi na biyu shine hadisin Abi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, shine radiyallahu anhu ma kala ya ce hafiztu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na haddace wasu kalmomi daga wajen manzon Allah, na kiyaye su. Daga wajen wa? Daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Annabi ya ce ka bar abin da babu ruwanka, ka bar abin da bai kake shakka zuwa ga abin da baka shakka. Sai ce fa inna sidika tuma'aninatun, shi gaskiya kwanciyar rai ne. Wal kaziba raiba, wal kaziba ribatun, sannan ita ƙarya yana sanya rashin kwanciyar hankali. Haka ne? Da an zo yanzu ana neman marasa gaskiya a gari, za ga dukkan wanda yake mara gaskiya za ga jikin shi ya ɗoruwa, zai zatawa, ko ba haka ba ne? Amma idan kana da gaskiya fa, in an zo ana neman maƙaryata, baka damuwa. Saboda kai ka san wa an ce wai ciki da gaskiya, eh? Wuka ba ta huda ta, haka ba ya faɗa. Kowa dai haka ne, kowa haka ba haka suka faɗa ko? An ce wuka baya huda ta. Ba sani ba wace irin wukan ne, ku gane ai. Ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da ba ka kokonto. Ita gaskiya ita ce ke sa kwanciyar hankali a rai. Ƙarya kuma ita ke sawa, ke sa kokonto. Kamar yadda zo cikin hadisin Tirmidhi ya ce hadisin ha sahihi ne. To a nan malam sai ya ce qauluhun da ya ce yuribuka, abin da zai zawo maka kokonto, huwa bi fathiha ya'i wa dammiha, wa ma'anahu utruk ma tashukku fi hillihi, ka bar abin da kake shakka kan halaccinsa, wa adil ila ma la tashukku fihi, ka koma zuwa ga abin da baka shakka a kansa. Akwai abin da za ka ga cewa kana shakka halal ne ko ba halal ba, haka ne ko ba haka ba? To amma tunda ba ka da yaƙinin cewa halal ne ka bar shi, ko ba haka ba ne? Ba ka da yaƙinin cewa halal ne sai ka bar shi. Duk da yanzu kaga mutane suna tawili kan abubuwa da yawa, wai ake cewa ita shan taba shan ta banza me, wai baran ta banza. Amma tsakanin shi da Allah ba wanda ya saba ba, in ya fara in ya wuto surukinsa ba ɓoyewa yake ba, kar ya gan shi yana wa yana shan taba. Sannan kuma ka ce shan ta banza baran ta banza, da Allah idan ka tashi kai kuɗin gaisuwa ka hada da kwalin taba wajajen aurenka, sannan ka gaya mana result ɗin da zai biyo baya, ko ba haka ba? Ko mai shan taba ne shi uban yarinya yana sha ko? Ka mishi kwanan taba ka ce baba na lura kai mashayin taba ne, na ka maka wannan a matsayin kuɗin gaisuwa, ko kuma ba ma kuɗin gaisuwa ba, na ka maka shi kyauta. Daga baya sai ka zo ka ba mu result, ko ba haka ba?
Duk abin da yake bayi da kyau zaka je a ranka ba kwanciyar hankali. Wannan ka'ida haka take. Duk abin da yake ba alheri ba ne, wannan fidira ta ranka hankalinka bai kwanta, sai dai ka daure kai ka ci gaba, amma hankalinka ba zai kwanta ba. Wannan shine abin da addini yake nuna mana a koda yaushe. To shi yasa ya ce ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da baka kokonto. Wannan ya shiga komai ma, ba ma batun maganan wai ko abin da ya shafi halal ko haram ba, hatta a komai ma ya shiga, hatta a ibada ma ya shiga. Duk abin da kake shakka, yanzu misali ka zo masallaci sai kake shakka kana da alwala ko baka da shi. Yanzu me ya kamata, wanne ya kamata ka rige? Kana da shi? Eh? Ha? Yawwa, ya sai ka riƙe cewa baka da shi. Kawai sai ka tafi ka je ka sake. Kaga idan kana da shi ka ƙara, idan baka da shi yanzu wa? Kai daidai yanzu. Amma ba wai yanzu ka zo kana shakkan cewa to ina da alwala ko ban da shi ba. To bar dai in daure dai in shiga jin sallar na haka nan. Wataƙila dai ina da shi. To shine malaman fiqh suka ce ko da ka je ka yi sallan a haka daga baya ta bayyana cewa eh da gaske ne kana da alaulan, baka da wannan sallan. Sai ka sake, duk da kana da alaulan, tunda daga baya zaka iya samun natsuwan cewa eh ina da alaulan. Amma tunda ka yi sallah da wannan shakkun, to yanzu ba a son wannan sallah. Tun eh? Eh? Sai dai ka ce wasu wasi, amma ba shakka ba. Wasu wasi wannan daban. Shi mai wasu wasi sai ta sakewa, sai ta alaulan shi. Duk sallah ya alaulan shi saboda ya guje wasu wasin. Ko ba haka ba? Sannan a kuma cikin sallah duk bayan idan da sallah ya ba'adiya inda ya aure shi, kamar yadda masu fikiyo suka kawo jawabi. Duk abin da kake kokonta hankalinka bai kwanta a kai ba, kaka yi shi. An bayyana? Ko mace ce kake so zaka aura hankalinka bai kwanta a kanta ba, ka rabu da ita. Kun gane? Saboda yanzu misali ko mota zaka siya, to idan akwai wanda hankalinka ya kwanta, sai wani ya zo ya ce maka ai ga wata tafi ta kwari, kai kuma amma hankalinka ya fi kwanciya da wannan, kaga kana shakka akan wancan kenan ko? To sai ka bar wannan din da hankalinka ya kwanta, sai ka siya wancan da aka baka shawara. Ko kana tafiya aka samu iska ya sace, zaka ce to kun gani ko? Dama na faɗa. Ko ba haka ba ne? A ce ka gani ko? Dama na faɗa. Gashi na fara da iyawa har iska ya tsara cewa. Da sun bari na sai wanda ba da yafi. Ta amma da ya siya wanda hankalin shi ya kwanta, ko da iska ta sace ba zai damu ba. Saboda za a ba shi hankalin shi ya ba shi wa da zuwa da wanda. To shi yasa ake so zuciyarka kullum ana son mutane su samu yaƙini kan komai, ba a son ka yi addini da shakka. Shi yasa Allah ya ce wa minan nas man ya'budu Allah bi ala harf. Daga cikin mutane akwai masu bautan Allah akan wa? Akan shakka. Allah kuma baya sa haka. Sai hadisi na uku a gurguje shine hadisin an Abi Sufyanu Sakhri bin Harb. Haka ne? Sakhr bin Harb ko? Daga hadisi Abi Sufyan Sakhr dan Harb radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, fi hadisi tawil, fi hadisi tawil, a cikin hadisin sa wanda yake mai tsayi, fi qissati Hirqal, a cikin kissan wannan sarki Hirqal. Kun san akwai sarakunan da annabi ya dinga rubuta leta yana tura musu su an shi addinin musulunci, irin su sauƙi Muqawqis, sarki Hirqal, sarki Kasra da sauransu, kun gane ai. To wannan sarki Hirqal yana daga cikin sarakunan da annabi ya tura musu da leta cewa su karɓi musulunci. To a lokacin da ya tura masa da leta, ya karanta letan manzon Allah tun daga farko har ƙarshe. Akwai sarakunan da sun karanta sun ba da amsa mai kyau ba tare da sun ci zarafin annabi ba. Daga cikin wanda ya ƙi ba da amsa mai kyau kuma ya yi abin da ya ga dama shine sarki Kisra. Shi da ya ga letan sai ya kyakketa ta. Da ya karanta sai ya kyakketa letan. Shi labari sai ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga sai ke Kisra fa ya wato ainihin kyakketa letan ka. Sai annabi ya ce Allah ka yaga mulkin sa kamar yadda ya yaga leta ta. Kuma haka Allah ya yaga mulkin nasa, bai yi tasiri ba. Amma shi wannan sarki Hirkal yana daga cikin sarakuna masu hankali. Da saƙon manzon Allah ya zo masa sai ya kira Abu Sufyan, kamar yadda ya zo cikin hadisin yana da tsayi amma ya yanko wani guri ne. Qala Hirqalu, sai Hirkal ya ce a lokacin da saƙon manzon Allah ya zo masa ya kira Abu Sufyan. Shi kuma Abu Sufyan a lokacin kafiri ne.
Kuma yana daga cikin mutane masu adawa da wa? Adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a daidai wannan lokaci sai ya kira Abu Sufyan yake cewa dan Allah ka gaya min me annabi yake muku umarni da shi a garinku, dan na san kai dan garin ne. Sai Abu Sufyan ya ce a lokacin sai na shirya in samu kofan da zama annabi ƙarya. Ya ce ba dan kar a rubuta a tarihi na taɓa ƙarya ba, wallahi da sai na ma annabi ƙarya. Amma tun da dai saboda kaga su a jahiliya in kai ƙarya to shikenan tarihinka ya lalace. Duk da su ba musulunci suke ba, a bautan gumakan da suke ba sa ƙarya. Amma yanzu mutum ga asuwaki, ga gemu, ga rawani, ko ba ka wani ya zauna ya harƙime ya kujera ya zambaɗo ƙarya kuma a mai kabbara ba, ko ba ka ba ne? Ɗazun da na gama kallon bidiyon wani malami a nan Kano yake, kuma babban malami ne. Ya ce wai lokacin da ya je jami'a, ya ce wai ilimin shi ya wuce na jami'a. Ya ce sai da aka nemo turawa daga yammaci, sannan suka zo suka buɗe mai ajin shi na daban, sannan suka kuma an ka je da yake faɗin pronunciation ɗin English ɗin bai iya ba, amma ya ce wai turancin shi ya wuce na jami'a, kuma ga rawani a kansa. Eh, Allah ya kiyaye. To a nan sai ya ce da na san da ba dan kar a rubuta a tarihi na taɓa ƙarya ba, wallahi sai na ma annaba ƙarya. Sai sarkin ya ce masa fa ma za ya amurkum, me annabi yake muku umarni da shi a garinku? Ya'ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da nake nufi manzon Allah. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce qultu, sai na ce masa ya qulu, ai wannan annabin na garin mu yana cewa ibudullaha wahdahu, yana cewa ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, ka ku masa shirka. Yayi ƙarya? Bai ƙarya ba, haka ne. Sannan ya ce na biyu yana ce mana watruku ma yaqulu aba'ukum, yana cewa ku bar abin da iyayenku suke gaya muku na bautan gumaka, ku koma ku riƙe maganan Allah, ku riƙe maganan manzo Allah. Yayi ƙarya? Bai ba. Dukkan haka annabi yayi umarni da wannan. Sannan abu na uku da yake mana umarni da shi shine wa ya amuruna bis salati. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana umurtan mu riƙa yin sallah. Yayi ƙarya? Bai ba. Amma sun yi. Wasidiq, yana cewa mu zama masu gaskiya. Yayi ƙarya? Bai ƙarya ba. Wal afab, yana mana umarni mu zama masu kamewa kan mu riƙa shiga abin da Allah ya haramta. Sannan wasila, sannan ya ce mu riƙa sada zumunci, kar mu yanke zumunci ƴan uwanmu. Ya ce wannan shine abin da annabi yake umarni da shi. Ya ce a inda na iya saƙa wata magana ko shi sarkin zai ɗan ji shakku kan annabi, dan so yake a ɗan samu shakku kan annabi tunda shi bai yarda da manzo Allah ba. Sai sarkin ya ce to amma talakawa ke bin sa ko masu kuɗi? Ya ce talakawa ne. Yana cika alƙawari? Ya ce to gaskiya wannan daidai ba zan ce ma eh ba, ba zan ce ma a'a ba, amma dai yanzu dai muna da wani alƙawari da shi, ba mu sani ba ko zai cika ko ba zai cika ba. Ya ce a nan ne na ɗan saƙa wani magana. Ba sa ƙarya. To kaga a nan wajen muhalli shahid a wannan hadisi shine wasidik, ku zama masu wa, ku zama masu gaskiya. Saboda da zaran kai gaskiya, Allah subhanahu wata'ala zai dadan maka da alheri. Da zaran kuma wannan.